Ko la yashkurullah man la yashkurun nas, wanda duk baya gode wa mutane ba zai gode wa Allah ba. Alal hakika, bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, muna godiya ta musamman ga kwamitin wannan tafsiri bisa hidima da ɗawainiya da suke yi domin wannan tafsiri ya gudana ba tare da wani tsaiko ko matsala ba. Dukkaninsu muna addu'a Allah ya saka musu da alheri. 'Yan kwamitin wannan tafsiri suna da dama, lokaci ba zai ba da dama mu ambaci sunayensu ba, amma Allah maɗaukakin sarki ya fi mu sanin su, kun kuma kun san su. To muna musu addu'a Allah maɗaukakin sarki ya sa tukuicin su kan wannan aiki shine aljanna. Muna roƙon Allah ya saka musu da alheri, ya ƙara musu san addini, ya ƙara musu ƙwarin gwiwa. Ba za mu manta da sojojin Allah ba, 'yan agaji wanda suke ba da gudumawa, matuƙar gudumawa wajen organizing wannan tafsiri da kuma tafiyar da shi yadda ya kamata. Muna addu'a Allah ya saka musu da alheri, Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu san addini, ya ƙara musu karsashi, ya ƙara musu lafiya, ya yi wa rayuwarsu albarka. Allah maɗaukakin sarki ya sa aljanna ita ce makomar mu baki ɗaya. Lalle 'yan agaji suna ba da gudumawa, musamman akwai 'yan agaji wanda wato suka yi fice wajen wato irin muhimmiyar gudumawar da suke bayarwa, musamman ma majewa, ga kuma Baba Sadiq. Wayannan a cikin 'yan agaji suna na gaba-gaba wajen ba da gudumawa. Muna roƙon Allah ya saka musu da alheri. Ga kuma 'yan midiya wanda suke ba da gudumawa ƙwarai da gaske, wanda ta hanyar su ne karatun nan yake isa wato ga waɗanda 'yan uwanmu da suke wasu wurare wanda ba ma tare da su a nan, ta hanyar su ne karatun nan yake shiga sassa daban-daban. Muna roƙon Allah ya saka musu da alheri. Akwai shi Adamu Muhammad Sani yayin gida, wanda shine kai tsaye kyamaraman ɗinmu wanda yake ɗaukan wannan karatu. Akwai kuma ogan ɓoye, Malam Tijjani Abdullahi Potiskum, wanda wato a ɓoye a bayan fage shi kuma shine yake tsara wannan karatu da kuma shirya shi yadda ya kamata, tare da harba shi dukkan inda ya kamata a harba shi. To muna roƙon Allah waɗannan, Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alheri, ya kara musu san addini, ya kara musu san hidimtawa addini, ya sa aljanna ce makomar mu baki ɗaya. Akwai gidan Tambarin Hausa TV. Tambarin Hausa TV, muna musu jinjina da godiya ƙwarai da gaske, musamman shi daraktan wannan gidan TV, wato Dr. Ibrahim Makama Misau, da kuma Malam Ibrahim Bala Muhammad, wanda shi ne technical officer na wannan gidan TV, da sauran ma'aikatan wannan gidan TV na Tambarin Hausa, wanda suna ɗaukan nauyin yada wannan karatu kuma ba tare da mun ba su ko sisin kwabo ba suke yada wannan karatu. Muna roƙon Allah ya ƙara wa rayuwarsu albarka, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya ƙara musu san addini, Allah maɗaukakin sarki ya musu jagoranci cikin dukkan lamuransu, Allah ya biya musu dukkan bukatunsu, Allah ya ƙara wa gidan tibinsu albarka, Allah ya tsare su ya kare su da kariyarsa. Akwai Malama Aisha Abdulrahman Gashuwa, wanda ita ce mai concept graphic and cosmetic, wanda mace ce mai kaman maza, wanda tana cikin waɗanda suke ba da gudumawa wajen tsara wannan karatu da kuma wato hidimta masa ta kafofin yada bayanai na zamani. Ita ma muna mata addu'a Allah ya saka mata da alheri, Allah kuma ya bata miji na gari, Allah maɗaukakin sarki ya kara wa rayuwarta albarka. Sannan akwai yan uwa da dama masu ba da gudumawa. Akwai ɗan uwa Alhaji Abdulaziz Isa Bale, wanda shine ya karɓi gurbin marigayi Alhaji Balaraba Karami, wanda muke jaddada addu'a gare shi, Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa. Bara daidai irin wannan lokacin ma da shi muka rufe wannan tafsiri, wanda shi yake jigilar ɗauko ni ya maida ni, kuma Allah maɗaukakin sarki ya kaddara masa ya riga mu gidan gaskiya kafin azumin nan. Muna addu'a Allah ya haskaka kabarinsa, Allah ya sa ya huta. Muna roƙon Allah ya sada mu da shi a cikin rahamarsa, Allah ya karɓa masa kyawawan ayyukansa, kurakuransa Allah ya yafe masa, Allah ya albarkaci iyalinsa da zurriyarsa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki mu kuma ya ba mu hakurin rashinsa. To dan uwa Alhaji Abdulaziz Isa Bale shine ya karɓi gurbinsa. Allah ya kara masa ƙoƙari da ƙwazo da san addini, Allah ya kara wa rayuwarsa albarka. Akwai Malam Abdullahi Esi, wanda shine sakataren kwamitin wannan tafsiri, baban Jafar kenan, shi ma yana cikin manya-manyan hadimai na wannan tafsiri, tsawon shekaru bai taɓa gajiyawa ba. Muna roƙon Allah ya saka masa da alheri, ya kara wa rayuwarsa albarka, da dukkan sauran abokan aikinsa. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki, shi ciyaman na Kwamitin tafsirin da sauran mataimakansu baki ɗaya, muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya sakanta musu da alheri. Sannan akwai mamanmu Hajiya Ladi Ibrahim Farashi, wanda tana cikin makwabtanmu waɗanda suke ba mu shawarwari, suke mana nasiha irin ta iyaye, suke ƙara mana ƙwarin gwiwa. Muna roƙon Allah ita da zuriyarta, Allah ya ƙara musu albarka. Akwai mamarmu wato Hajiya Harira, wanda ita ma tana cikin makwabtan wannan majalisi, wanda suna cikin masu mana fata alheri da kuma ba mu dukkan wata gudumawa. Muna roƙon Allah ya sakanta musu da alheri, Allah ya kara wa rayuwarta albarka, ya shirye zuriyarta. Akwai mamarmu wato hajiyarmu kenan, Hajiya Sabuwa, wato muna mata addu'a ta musamman, Allah kara wa rayuwarta albarka. Suna cikin iyayenmu a wannan yanki masu ba mu dukkan wata gudumawa tun wannan da'awar tana jaririya har zuwa yanzu ɗin nan da muke wannan mataki. Muna roƙon Allah ya kara wa Hajiya albarka, Allah ya kara wa rayuwarta albarka, Allah ya sa ta gama da duniya lafiya, Allah albarkaci zurriyarta. A daidai wannan munasaba muke yin addu'a ta musamman wato ga Hajiya Adama Alhaji Yusuf, Anti Hajja kenan, wanda gab da azumin nan Allah ta'ala ya hukunta ta riga mu gidan gaskiya. To muna roƙon Allah ya gafarta wa Anti Hajja, Allah ya yafe mata, Allah ya albarkaci zuriyarta, Allah ya kyautata bayanta, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare ta. Muna roƙon Allah ayyukanta na alheri da muka shaida, Allah ya amsa mata. Ba za mu manta da Alhaji Tasiu Ismail na Goma ba, mai wannan gida, da sauran familin Alhaji na Goma baki ɗaya. Muna musu addu'a, Allah ya kara musu albarka. Waɗanda suka riga mu gidan gaskiya cikin su, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sa musu wato ya kara musu san addini da san hidimtawa addini. Haka kuma ba zan manta da mata na guda biyu ba, wayanda su ma suna ba da matuƙar gudumawa, sun cancanci a musu yabo da addu'a ta musamman, ko ba haka ba ne? Akwai Malama Fatima Hassan Abdulsalam da Hajiya Maryam Adamu Talba, dukkaninsu kuma 'yan agaji ne. Saboda haka su 'yan agaji ne, kuma 'ya'yansu ma 'yan agaji ne. To muna roƙon Allah ya kara musu albarka, ya kara musu lafiya, ya kara musu ƙwazo, Allah ya ja kwanansu, Allah maɗaukaki ya kara. Akwai iyayenmu a wannan unguwa wanda muke musu addu'a ta musamman, Allah, wanda suka riga mu gidan gaskiya. Akwai tun daga kan mahaifina Mahmudu Mato, Allah ya ji kansa, da sauran dattijan arziki na wannan anguwa, Alhaji Barau marigayi, Alhaji Barayan Bauchi, Alhaji Jaji Sale, Alhaji Dahiru na Goma, dattijo mai ƙaunar mu, mai mana fatar alheri a koda yaushe. Waɗannan duk sun riga mu gidan gaskiya, da sauran dattawanmu a wannan yankin baki ɗaya, wanda lokaci ba zai ba da damar na kira sunayensu ba. Waɗanda na kira da waɗanda ban kira sunayensu ba cikin iyayenmu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu, Allah ya sada mu da su a cikin rahamarsa. Waɗanda suke raye, Allah ya tsare mana su, ya ƙara wa rayuwarsu albarka, kuma Allah ya sa su gama da duniya lafiya. Sannan ba zan manta a cikin kalmar godiya ba da Cimo ɗan Adalan Fika, wanda tsawon shekaru Honorable Cimo shi yake ɗaukan nauyin wannan tafsiri, ake yada shi a FM Radio Potiskum, wato Sunshine kenan. Haka kuma a bana magajin garin Fika shi ma ya ɗauki nauyin tafsirinmu na safe wanda ake saka shi a Sunshine FM Radio Potiskum. Muna musu addu'a, Allah maɗaukakin sarki ya saka musu da alheri, ya sanya albarka cikin dukiyarsu, ya kara musu san addini. Sannan muna addu'a ga kowa da kowa, maza da mata, duk waɗanda suka ba mu gudumawa kaɗan ko mai yawa, dukkan masu yi mana fatar alheri, dukkan waɗanda muke tarayya da su, da musamman ku 'yan gabade-gabade wanda tun daga fara wannan tafsiri muke tare da ku cikin yanayi na nuna marari da shauƙi da san addini. Ina addu'a tuzuran cikinku zuwa kafin baɗi Allah ya aurar da su. Kuma in wai magana aramma kuke, to ku jira mu. Aramma, ku jira mu bayan sallah insha Allah ta'ala. Da kwana nawa ne aramma? To bayan sallah da sati 3 kuma akwai gagarumar walima. Kila ma Allah ya ba wa malam dama ma da shi zai zo a zo a dama wannan harka insha Allah. Kila da sauran ma jigajigan malamai na sunna duka za a zo insha Allah ta'ala a auren aramma. Kai dai malam ka tanadi kaji.
Kawai insha Allah. Saboda haka za a zo a yi duk abin da ya kamata insha Allah, insha Allah tabaraka wa ta'ala. To muna roƙon Allah ya nuna mana tuzuran cikin ku, Allah ya aurar da su. Masu mata ɗaɗɗaya a cikin ku, Allah ya fitar da su daga wannan kangi na mata ɗaya. Allah maɗaukakin sarki ya ba su ikon ƙarawa su yi guda biyu, don mai mata ɗaya ga takaici. Waɗanda suke da biyu banda ni, su ba Allah ya ba su ikon tafiya gidan uku. Wanda kuma suke da uku, dama an ce wajibinka ne ma an kai uku kawai ka ƙarasa ka cike ladanka ka tafi gidan huɗu. To muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allah maɗaukakin sarki, Allah ta'ala ya biya mana dukkan bukatunmu. Akwai 'yan uwa da yawa, 'yan uwa wanda suka buƙaci addu'o'i. Akwai wanda ya ba da ruwa mai na zaƙi da na sha duka, wanda ya ce a sa shi a addu'a, wanda wa ne ga Abbas Abubakar, Abbas Fari kenan, wanda ya roƙi a sa shi a cikin addu'a. Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin nemansa, ya tsare shi, ya kare shi cikin nemansa, ya biya masa buƙata. Muna roƙon Allah ya saka mai da alheri, ya biya masa bukatarsa, da ma dukkan waɗanda suka bani saƙon addu'o'i a irin wannan rana mai albarka, wanda ban iya tunawa ba, kila in aka zo a ƙarshe, in Allah ya sa na tuna, duka za mu sa su a cikin addu'a. Amma dai yanzu mun sa su a cikin rububi. Duk waɗanda suka ba mu sakonnin addu'a, Allah ya biya musu bukatunsu, Allah ya biya mana bukatunmu baki ɗaya, Allah ya datar da mu duniya da lahira, Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Muna roƙon Allah ya sanya alkhairi da albarka abin da muka gabatar, kuma yanda muka ga wannan shekarar, Allah ya nuna mana baɗi da baɗin baɗin baɗaɗa da baɗin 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 baɗaɗa da alheri da lafiya. Allah maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin ayyukanmu da rayuwarmu, kuma Allah ya karɓa mana ayyuka. Kuma muna addu'a dukkan waɗanda suka ba da gudumawa. Akwai waɗanda na tsallake su tun a tafsirin safe ma, akwai waɗanda na tsallake. Akwai Hakimi Dauda, PhD, hakimin Jigawa, Dr. Alhaji Dauda Atiyaye, wanda yana cikin waɗanda ya kamata mu gabatar musu da godiya ta musamman. Tun a tafsirin safe ba mu gabatar ba. Kuma yanzu haka ma muna tare da Maina Abdul Atiyaye kenan, wanda yake za a ce zaman shi hakimi yake yi yanzu a nan, muna tare da shi. Sannan akwai 'yan uwa waɗanda aka yi gwagwarmaya da su a Muslim Umma Association, ƙwarai da gaske suka ba da gudumawa. Shi kansa aran Malam Abdulrahim, wanda assistant secretary ne na Muslim Umma, ya yi ƙoƙari. Ga kuma shi sakataren gaba ɗaya, Muhammad Sani Usman Abba Dakta kenan, wanda muna tare da shi. Akwai irin su Hakimi Mustapha, wanda duk su wa'annan ya kamata mu gabatar da kalmomi na yi musu godiya da fatar alheri, wanda lokaci bai ba da dama ba. Muna yi musu godiya da fatar alheri, kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara musu san addini. Allah maɗaukakin sarki ya sa wa'annan ayyuka su zama tsira a gare mu, yawma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allah bi qalbin salim. Haka malaman da muka yi posting ɗin su zuwa ƙauyuka suka gabatar da tafsiri a tsawon kwanakin Ramadan, muna roƙon Allah dukkanin su ya saka musu da alheri, ya sanya abin da aka yi a cikin mizanin kyawawan ayyukansu, da dukkan sauran membobinmu a Muslim Umma waɗanda suka ba da dukkan gudumawa wajen waɗannan ayyuka su gudana. Akwai wasu bayan Allah guda biyu wanda sun ba da gudumawa, amma sun ce dama su ba su yarda ambaci sunayensu ba. To muna musu addu'a, Allah ya saka musu da alheri, Allah ya sa musu abin da suka yi a cikin mizanin kyawawan ayyukansu. Na ga Alhaji Abdulaziz ka daga hannu.
Akwai wanda ya ba da.
Allah sarki, Malam Tijjani namu ɗansa ya gamu da tsautsayi na karaya, don haka yana roƙon addu'a daga wajen ku, ku sa shi addu'a da bakunan ku masu albarka. Allah madaukakin sarki ya ba shi lafiya.
Ya ba da naira 20,000 da bukatunsa na alkhairi, ya tura a asusun MUA.
Na'am, akwai wanda kuma ya tura 20,000 a cikin asusun MUA cewa yana da bukatu na alheri, a sashi a cikin addu'a, Allah ya biya masa bukatunsa. To Allah ya biya masa. Akwai wani ma ya sa 5,000 shi ba ya sa shi a cikin addu'a, Allah ya biya masa bukatunsa. To muna roƙon Allah madaukakin sarki ya biya musu bukatunsu. Allah madaukakin sarki ya saka wa kowa da alheri. Kuma batun forms na Malja'u Salafiya, na Arabic Club, na Alkira'a wal Kitaba, dukkan forms wanda suke so su yi submitting ko su samu ƙarin bayani, to za su zo nan ofishin Hijama ko su je Samar Islamic Center, a nan za su je ƙarin bayani. Kuma program na Malja'u Salafiya, insha Allah ta'ala, bayan sallah, ba tare da bata lokaci ba, bayan sallah da sati 2 za a fara gabatar da program insha Allah ta'ala. Don haka muna roƙon Allah ya nuna mana, Allah madaukakin sarki ya ja a cikin kwanakinmu, ya yi albarka cikin rayuwarmu. Malam, muna maka addu'a da fatar alheri, yanda ka zo lafiya, Allah madaukakin sarki ya mai da kai gida lafiya, kuma Allah ya bar zumunci, Allah ya saka da alheri. Kun san tasowa ana tsaka da Ramadan, kuma cikin goman ƙarshe, A taho a irin wannan yanayi sai an daure, sai an rintsa ido. Ƙarfin zumunci da ƙarfin alaƙa shi ya bayu ga haka. Malam, muna maka addu'a, Allah Maɗaukakin sarki ya baka lada irin wanda yake bawa masu ziyara domin sa. Kauna da ka nuna mana saboda Allah, Allah ya bar mu a cikin ƙauna saboda Allah. Allah Maɗaukakin sarki ya saka maka da alheri, Allah ya tsare ka, Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara wa rayuwarka albarka, Allah ya ƙara maka jajircewa wajen kira zuwa ga sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Mun gode, mun gode. Yanda ka zo lafiya, Allah ya mai da kai gida lafiya. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, yanda muka haɗu a nan, Allah ya haɗa mu a Darus Salami, gidan aminci. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sada mu da dukkan alheri, ya tsare mu dukkan sharri. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya. Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu gama da duniya lafiya. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik Allahumma ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا وآتنا ما وعدتنا على رسلك ولا تخزنا يوم القيامة إنك لا تخلف الميعاد. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. اللهم رحمتك نرجو فلا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين وأصلح لنا شؤوننا كلها لا إله إلا أنت. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، ودنيانا التي فيها معاشنا، وآخرتنا التي فيها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير والموت راحة لنا من كل شر. اللهم أكرمنا ولا تهنا، وأعطنا ولا تحرمنا، أعطنا ولا تحرمنا، أعطنا ولا تحرمنا، وآثرنا ولا تؤثر علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا ويسر الهدى لنا يا رب العالمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.